Abun farin ciki ne ga ɗan siyasa ya zo wuri ya iske jama'a masu irin wannan yawa. Wannan ya nuna cewa a ƙasar Madarunfa, tubarkalla, jam'iyyar PNDS Tarayya tana da karɓuwa babba. Ɗazu Alhaji Basiru da ya yi magana a madadinku ya yi yabon irin aikin da aka yi, ya yi zancen aikin hanya da aka yi. Nima da na bi wannan hanya, alhamdulillahi, lalle na ji daɗi, saboda hanyar na sai da ta kai mu Gabi muka wuce, ta je iyakan Najeriya. Nan wajen Madarunfa ba a tsammani a Nijar ma ake, domin hanya mai kama da autoroute, hanya biyu, guda zuwa guda dawowa. Tubarkalla, abun armashi ne, abun kallo ne, alhamdulillahi. Mun zo ne domin mu lura da irin wannan abun, saboda zamanin da yake adawa shine kuma shugaban jam'iyyarmu Alhaji Isufu Muhammadu ya sha zagaya cikin ƙasa, na ce muku, domin ya kai ma 'yan ƙasa jawabin jam'iyyar PNDS Tarayya, ya ce musu ga burin jam'iyyar PNDS Tarayya, ga aiki da za mu yi ga jama'a in Allah ya ba mu iko. Yau shekara 10 muna mulki. Mun zo ne bayan da wa'adi na biyu na shugaban ƙasa zai ƙare, mu gan tare da jama'a ina ne aka waye da wannan alƙawullan da Président Isufu ya ɗauka. Wannan yankin na iyaka da Nigeria, sanin kowa ne, ya fuskanci matsalan ƙarancin tsaro na kidnapping. Wannan kalmar nan ta Turanci, ta Ingilishi, yau ta zama abu ne wanda a kowane daji na Madarunfa an santa wannan kalmar. An fara da satan bisashe, yanzu satan mutane ne ake yi. Yau kidnapping ne ake yi. Satan bisashe sun kasa, saboda kun lura da cewa mun jajirce, ba mu yi sakaci ba, mun tashi tsaye, mun yi tsayin daka, kuma irin matsalan nan da ba a rasa mun musu magani. Alhamdulillahi, kuna shaida ba mu yi kwana ba, ba mu yi kwana ba, kuma ba za mu yi kwana ba, insha Allah. Da ƙasashen Afirka masu amfani da Faransai, babu shugaban ƙasa wanda ya ƙare wa'adin shi yake cewa alhamdulillah, ni doka ta ce wajibi in bar mulki kuma in tahiya ta, sai Muhammadu Yusuf. Wannan babban alkawali ne da ya ɗauka gaban jama'a. Maganan da muka yi zamanin da muke adawa ita ce muke yi yanzu da muke mulki. Mu ba mu san mu yi magana biyu ba. Muhammadu Yusufu bai yi magana zamanin da yake adawa don shi na ɗan adawa, kuma yanzu da yake mulki ya sake magana, ya yi wata magana da ma ai abin kumiya ne. Mu kuma jama'a ba su san mu da kumiya ba, ba a san Isufu da rashin kumiya ba. An san shi da mutunci, an san shi da da'a, an san shi da ɗiyauci. Kuma mu wannan ce tarbiyyar tata, kuma za mu ci gaba da mutuncinmu da kare mutuncinmu. Za mu ci gaba da cika alkawali na kowane fanni, musamman na tattalin demokrasiya. Shi yasa kuka lura za mu yi zaɓe, wannan zaɓe mai inganci nagari. Mu a matsayinmu na 'yan tarayya masu kishin demokrasiya mu amince da shi. Masu adawa da mu, kuna tune, ja suke basa shiga hukumar zaɓe, saboda zaɓe da aka niyya yi ba bisan gaskiya ba ne. Ina hanyar ƙarya cikin abin da na fassara yanzu? Amma inda gaske ne ba su yarda ba abin da ake yi ba daidai ba ne. Ai kun gane su yanzu sun yi list, kuma gashi nan za su yi takara. Kenan zancen da suka yi ƙarya ne.
Ƙarya ne. Za su je zaɓe tare da mu don sun amince da zaɓen da za mu yi, don sun san tsartaccen zaɓe ne, babu tsoron komi. Amma rannan jama'a za su raba tsakaninmu. Wanda yake da jama'a zai rinjayi, wanda bai da su ba zai rinjayi ba, ba zai kai labari ba. Kenan mu tarayya, Président Issoufou Mahamadou, ban ma tsoro a je irin wannan zaɓe inda babu hariya ciki, inda babu toge, babu hanyar sata ko guda, domin mun yarda da jama'a, domin mun san muna da goyon bayan jama'a. Mu masu tsoron Allah ne, mu masu kishin addini na musulmi wanda ya ce mu yarda da abin da Allah ya kaddara. Kuma zaɓen nan za mu tunkare shi ba tare da mun yi fargabar komi ba. Za a yi shi cikin tsafta, cikin abin da yake halal kadai. Kuma rannan lalle 'yan adawa za su lura da cewa tsakanin mu da su wane ne yake da jama'a.